Ko ba haka bane yanzu? Idan ka bayar da yawa, ce ba da Allah kai ba. In ka bayar ka da ce to dan wannan Allah zaka ba mu dan kaɗan, zaka iya da jama'a. Aka ce sahabbai da ayan nan ta sauka zuwa suke kasuwa, mutum zai zo bai da abin da zai bayar. Za a ce jama'a fi sabilillah, sai ya zama bai da ko sisi. A ranar kawai sai shiga kasuwa ya dako, ya dako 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 aka a biya shi. Haka zai tara ya zo ya bada wannan sadakan, sai ya bayar. Wallahi haka suke yi sahabbai. Wannan ayar da ta sauka, mutum bai da abin da zai sadaka da shi, zai je kasuwa ya dako don ya samu kuɗi da zai zo ya bada sadaka don ya Allah ya yarda da shi. Amma yau ka dubi mu yanzu, an zo an ce ana neman fi sabilillahi, wani da ya karkata ya duba aljihunsa ya ga kai, ai in na bayar zan ba kai na short, sai ce sai nan gaba, ba zai bayar ba. Wallahi mala. Amma kuma hakikanin gaskiya wa yake mawa? Kansa yake mawa. Shi fa lamari na abin da ya shafi sadaka, an ce ka bayar dan kama addinin Allah yake ko wani abu, ba fa Allah kake mawa ba, kanka kake mawa. In ma ka yi ruwa ka hana, Allah ya ce a gaya maka kanka kake mawa. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu me fi sabilillah. Allah ya ce fa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Allah ya ce wallahu al-ganiyyu. Allah ya ce ana kiran ku ana gaya muku zo ku yi, kuna rowa. Allah ya ce me dan kun yi rowa? Allah ya ce da kanku kuke mawa. Domin shi Allah ba wai zaka bashi bane dan ka taimake shi, tuntuni shi mawadaci ne. Dama an yi ne dan ka taimaki kanka, tunda ka ki wannan matsalar ka ci. Jama'a kun bayyana abin da kyau? To zaka je kaga kana zuwa gidan masu kuɗi wai su ma addinin Allah aiki, amma gani suke wai sun ma addinin Allah aiki wai kai suka mawa, kai suka mawa. Yanzu ka je misali ka zo kana cewa da Allah jama'a za mu sai kafe da masallaci, ka je gidan wani alhaji, ko kuma wani alhaji ya zo ya siyar ya sai kafe din masallacin na, wai sai an ja mai godiya. Godiya me za mishi? Ba Allah ya mawa ba? Har ma in ba a je an mai godiya ba ya fushi. Masallacin nan, mutanen masallacin nan na sai masu kafet, amma ko su zo su mun godiya. To dama su kamawa ba su kamawa ba, ba wanda kamawa, kanka kamawa. Godiya me za maka? Jama'a wallahi akwai wani magana ko ban so in kawo magana yanzu ba, amma baran ba ku ita matsayin misali. Baran ba ku ita matsayin misali. Kun ga ai mutane kwana biyu kowa yana ta abubuwa. Akwai motar da aka siya, muka siya kwanan nan ta da'awa. Dama na ce zan magana amma sai gaba ya zo. Na ban mutane da suna ta dambal dambal, wanda ya ce kaza, wanda ya ce ai minista ne ya bashi mota, wanda ya ce ai shugaban kasa ne ma ya bashi. Ni na ga shugaban kasa, shugaban ƙasar Najeriya ne zai bani mota? Me ya haɗa da shi? Eh? Me ya haɗa ni da shi? Ba abin da ya haɗa ni da shi. Wanda ya ce minista ne ya bashi, wanda ya ce a akwai wasu alhaza cikin garin Abuja na watakila waye. Ba mutum ko ɗaya alhaji a Abuja da nake mu'amala da shi, ba shi ko ɗaya. Ba gidan, ba wani gidan mutum da nake zuwa Abuja nan babu shi. Gida ƙwaya ɗaya ka ɗaga ka ce min in akwai shi, ce min gashi. Wallahi abin da yasa zan baku wannan misali, misali ne kan karatun. Lokacin da muka zo muna neman wannan mota, ya za a samu kuɗi a sayi wannan mota da to da inda za mu je za ga kusa a wahala ake tafiya. Wallahi labari sai ya kai mu wani bawan Allah. Wannan bawan Allah na farko ban san shi ba, na biyu ban ma san ko ɗan ina ba ne, na uku ban taɓa mu'amala da shi ba. Shi ne ya ce na ji labarin ana neman mota na da'awa, amma na ji labarin kuna cewa kamar ciko kuke nema. Kuma a lokacin da muka ce muna neman cikon, ba ma cikon ba ma, kawai alkawari ne da wasu, alkawari ne na wasu cewa in an samu ciko su za su cika. Wato ina so gaya muku wani ƙarfin ibadi irin nashi ne wanda a cikin mutane bayan Allah kaɗan ne a cikinsu. Ina son gaya maka wannan abin. Wallahi a lokacin da muke ja muna son cikon, nawa muka je muke so malam? Miliyan 1 da nawa? Miliyan 1.5 muka ce muna nema. Haka ne? Muka ce mun bada daga nan zuwa wata ɗaya muna neman miliyan 1.5, saboda muna tunanin muna da wasu, kuma wallahi babu. Saboda wasu ne kawai suka yi alkawarin tunanin za su iya yin, Kuma sai aka zo aka samu feluwa. Sai ya ce to shi zai ba da cikon yanzu. Sai tura miliyan 1.5 da ake buƙata. Sai ce to amma wayannan mutane da suka ce ake cewa za su bayar, ya ake ciki? Na cewa layi dai har yanzu shiru muke ji. Sai ce to shi dama yana ta addu'a Allah ya sa shi kadai zai sayi motar nan. Wanda ita ce kalmar da ya faɗa ma. Fala fa haka kaiwa. Ya ce Allah ya sa ni kadai zan sayi motar nan. Sai ce kumantar da su kawai, nawa ne cikon gaba ɗaya? Muka ce kuɗin motan gaba ɗayanta miliyan 3.700. Ya ce to zan bayar. Ko sati ba ya bai tura, ya ce a ji a siya. Ya tura kuɗi ya ce a ji a siya. Na gaya maka kuma abin mamaki, duk wannan hayaniyar da ake ta yi ba ma ɗan Najeriya ba ne, ɗan Nijar ne. Ba ma ɗan Najeriya ba ne, ɗan ina? Nijar ɗin nan dai da kuke renawa. Ɗan Nijar ne. Ni ban taɓa haɗuwa da shi ba. Su biyu suka yi wannan ƙoƙari. Ɗayan ya ba da abin da ya sauka, shi ma ya ba da nashi. Kuma dukkan su biyun da suka yi wannan ƙoƙari akan motan nan, dukkan su 'yan Nijar ne. Haka ne malam? Ba ɗan Najeriya, ba ɗan Najeriya ko ƙwaya ɗaya. Dukkan su 'yan Nijar ne. Bare ma ka kawo Abuja, bare ka kawo shugaban kasa ko minista. Kuma ga san Allah, duka shekarunsa ba su wuce 35 ba. Matashi ne. Kuma ba ɗan siyasa ba, ɗan kasuwa ne. Ka san dai fitan kuɗi a hannun ɗan kasuwa ya fi kowa sanin muhimmancin kuɗi. Ka san ɗan siyasa ne yake fitar da kuɗi kawai furr, saboda haka ya same su a banza. To shi ɗan kasuwa ka san guminsa ne. Fitan kuɗi a hannunsa sai imani. Kuma wallahi dukkan su biyan kasuwa ne. Ga wayoyi da muke amfani da su. Yanzu kaga wannan wayar, kalle ta da kyau, naira 200,000 ba biyar muka siye ta. Kuma shi ya bayar ya ce a siya. Ina ji Malam Kabiru ma ba na faɗa mashi bai sani ba zai yanzu. Dan ya ce kar ma biyu suke so ana faɗi. Ni saboda karatu ya zo kai ne nake gaya muku. Ga ta nan kana gada ta 200,000 ba biyar. Ga wani stand duka dishi yawa da kuɗi aka siya wannan. Akwai wayoyi da muke amfani da su guda biyu tun da shi ma ɗan Nijar ya siye shi. Mu 'yan Najeriya sai bakin ciki ma juna, da ganin ƙyashi, da ganin ma ina ka samo a daƙile. Ko ba ga wani?
Ya ce maka me zai samu wajen?
Ya magana sai kuma raina mutanen Nijar din. Wallahi ina gaya muku ba wai a kaina kaɗai ba. Duk inda ake neman taimako na addini, wallahi a ƙasashe na Afirka, ka san abin da kashe da aishi zaka yi magana akai, ba mutanen da suka kai su ƙoƙarin ba da taimako. Ai ga su Asadu Sunna na. Asadu Sunna da bakin shi yake faɗa, yake cewa lokacin gidauniyar da suke da shi da Asabatul Kiram, ya ce 'yan Nijar su suka fi kowa ba da gudunmawa don taimakon da'awarsu. Ka san da wannan. 'Yan Nijar. Amma sai ya magana ce 'yan Nijar ƙasa, wai mutuwa tashi kaza kaza kaza. Ni kalmar ma da ya gaya min sai da ji ɗan kunya kunya saboda halinmu. Ya ce tuntuni yake so ya samu alaƙa da mu, amma saboda tunanin 'yan Najeriya sun rene 'yan Nijar sai ke tsoro. Ko ba haka ba? Saboda ana ganin ɗan Nijar kaman wani jama'a ku kalla fa Nijar wannan da ka ganta. Wasu maganganun ba sa abin da ya sa wasu maganganun akan abin da ya shafi taimakonmu na mutanen Najeriya. Eh, alhamdulillah akwai masu ƙoƙari sosai. Ko ba haka ba, ba yabo ba fallasa. To amma me, galibi mu na Najeriya taimakonmu na riya ne. Shine abin da nake gaya muku, wannan magana haka take.
Taimakon mu na riya ne. Kuma yana gaya muku, wallahi ɗayan da ya ba da kuɗinsa naira 500,000, shi ɗan Nijar ɗin wancan kenan. Na gaya muku, tun daga Nijar har gidana nan ya zo, kuma babban ɗan kasuwa ne a can, har gidana nan ya zo. Na gaya muku, wallahi in akan lamari ne na addini, yanzu nan masallacinmu na Alhaji Dan Tsoho, da kammala masallacin kakaf, sai zama masallacin ba loudspeaker, sannan ba kujeran karatu, sannan ina ji wayannan abubuwan su ne babu a lokacin ko amplifier su ne babu. Sai mutanen masallacin suka same ni, ko akwai wasu mutane da zan iya ma magana su taimaka a siya a fara kiran sallah. Na ce akwai. Kawai sai na ɗaga waya, sai na kira wancan ɗan Nijar, na ce ga buƙata ana nema na aikin addini, za mu sai kaza mu kaza. Naira 170,000 ya turo, ya ce a ji a siya gaba ɗaya. Ko kwana bai ba na gaya maka kuɗin, ina faɗa mashi washe gari ya tura, ya ce a ji a siya. Za ka je za ka ga kujeran, kujera ne ta 70,000 muka siya. Sannan sai ga alfufa da sauransu, duk na ba su kuɗi, na ce a ji a siya. Amma za ka zo ka tadda ga mutanenmu, wani ma a masallaci yake sallah, amma yana kyashi ya cire kuɗi ya bayar. Yanzu ga wai kafa kuke so ku siya, amma wai kuna targeting ɗin azumi. Kai ka ce ba da kai ake sallah a masallacin nan ba? Kafe fa za a siya, kuma kafe ɗin nan duka nawa yake? Amma wai har yanzu na ga kuɗin da aka tara bai kai 50,000 ba. Ka ji ko? Kuma nawa kuka, wata nawa kuka yi?
Wata tun daga July, August, September.
Wata nawa? Wata 3 ana neman kuɗin siyan kafet ba tare da naira 50,000 ba. Ni na shigo masallacin na kunyan kallon ƙasa nake ji. Ba abin kunya ba ne a ce musulmi kuna sallah a kan wannan kafet din, kuma musulmai in za a yi sallah cika masallacin ake yi, in an tashi ko sai kuwa. Wallahi kanku kuke mawa. Ina gaya muku, wallahi ba kowa kuke mawa ba, kanku kuke mawa. Kuma kowa na sani abin da yake ci a rana ya fi ƙarfin 1,000 wallahi. Amma goronka kawai, ni na san abin da zaka ci a rana ga safe zuwa yamma ya fi ƙarfin 1,000, a da yadda abubuwa suka yi tsada. Amma wai za ka zo ka tadda abin da zai bayarwa da an ci fi sabilillahi, tana da wadatan da ya fi naira 20,000 ko 50,000, ba za ka iya cire naira 1,000 ba ka sa fi sabilillahi. Ya ga daraja, ai sadaka ba ta kaɗan ba ta yawa. Amma fa aljannan kuma kake so a baka. Abin na bani mamaki malam, duk abin da za a yi na addini mu wai sai an yi taron dangi. Amma kowa idan zai yi sha'aninsa, kowa da kanshi yake, baya jira wani ya zo masa. Amma harkan addini wasu ya yi taron dangi. Kowa yanzu ɗaggara wani da gidansa ne zai canza kafet ɗin, sai ya zo ya roƙi taimako ne, shi kaɗai zai canza kafet ɗin gidansa. Amma kafet ɗin masallaci wallahi arun abin kunya ne a kanmu. Ba abin ka tara masallaci ka ce jama'a dole sai sun bayar ba a yaɗa ka a duniya. In ba aka ba ya ci a ce mun tara masallaci ba wanda zai fita sai ka bayar. Ko kuwa? Dan Allah jama'a yi ƙoƙari. Ina yan abatuwa, na san kun fi kowa jihadi a nan ne yankin. Ku je cikin abatuwa ku nemo taimako ku kawo masallaci a sai kafet. Ai na ga kuna wannan ƙoƙarin, za ku je ku zaga, kuma na ga ana ƙoƙarin taimakawa.
Wannan gyaran masallacin da aka yi su da ƙarfin.
Ka ji ko wannan gyaran masallacin da aka yi su suka yi.
Su da ƙarfin aikin da suka
Ka gani? Kai Allah, Allah ya raba mu da mutuwan zuciya. Wallahi mala, ni abin har kunya yake bani a ce a Najeriya za ka nema a taimaka don a yi harkan addini. Wai mutum in ya taimaka ma addinin, wai gani yake wai kai mawa, ni kama wato nawa ka bani? Wai ni kai mawa. Za ga har wani fankama ake ana ɗaga allon kafaɗa wai kai aka mawa. Ha? Ai ba ni kamawa ba. Yanzu na zo na ce ka ba da kuɗi za mu siya waya ɗauki karatu, ni kamawa? Ni kamawa? Ka ba da kuɗi za mu siya data a saka, ni kamawa? Ba ni kamawa ba, kanka kamawa. In ka ƙi wannan matsalar ka ce, ƙwariyar ka dai kake fafewa ranar gobe. Allah ya shiryar da mu. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa.
Ya sa mu gyara. Gaskiya wannan shine shawara ta yan abatuwan nan da kuke wannan ƙoƙarin, ku zaga ku kawo masallaci kun kuɗin carpet. Mu ga masallaci an cire wannan carpet din kafin azumi ma a sa sabo, wannan kuma a fitar da shi.
Insha Allah kafin
Eh, wannan shine.
Kafin ƙarshen shekarar nan ma in Allah ya sa.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.